Yadda ta kaya da Zahraddeen Sani da Hadiza Gabon yanzu yanzu. Ga labaran da ɗumi-ɗumi. So don haka ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. A kwanan baya ne dai wannan rigima tana ta tashi a social media, inda muke kawo muku rigimar Hadiza Gabon da Zahraddeen Sani, inda gari ya ɗau ɗumi, social media ta ɗau ɗumi, ake ta maganganu akan wannan, wannan ya goyi bayan wannan, wannan ya goyi bayan wannan, har jaruman da suke cikin Kannywood su ma sun goyi bayan ɗaya daga cikinsu. To wannan dai rigima ana ta dambartuwa har ta kai ita Hadiza Gabon ɗin ta ɗauki sa kama Zahraddeen Sani ɗin kai shi police station, inda dai ana can aka dinga dambartuwa. To a lamarin dai da yake faruwa a can police station ɗin, abin da ya sa ma Zahraddeen ɗin ya kwana saboda ya ƙi ya ba da haƙuri akan abin da ya faru. Saboda shi kansa Zahraddeen Sani yana da iyayen gidan shi ma da suka tsaya masa a can. Ita ma Hadiza Gabon ɗin ita ma haka, so kowa yana da ubangida da ya tsaya masa. To akwai Yarima Shettima, mijin tsohuwar jarumar Kannywood, ya shiga tsakani ya sasanta, shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da shawarwari har Allah ya sa wannan rigima Allah ya yayyafa mata wuta. Yarima Shettima dai ya yi ƙoƙarin ya ga an shawo kan wannan matsala. To amma yanzu alhamdulillahi matsala dai ta kawo ƙarshe. An ba wa kowane side haƙuri ya yi haƙuri a zauna a ci gaba da sana'a a cikin masana'antar Kannywood. Inda ita kanta Rahama Sadau ita ma ta yi ƙoƙari a kan fito da Zahraddeen Sani ɗin. Rahama Sadau ta taka rawar gani a wannan shari'a da ake yi a police station. So ku ci gaba da danna mana subscribe a wannan tasha ta mu AMD TV Hausa domin kawo muku shirye.